العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, wato tashar Qalamul Arabiyya, wato alƙalamin Larabci, inda muke gabatar da shirye-shiryenmu a wato akan harshen Larabci, da muke kawo muku fassarar littattafai, musamman waɗanda suke ga wanda suke al-mubtadi'in, wato beginners, waɗanda za su fara koyon harshen Larabci. So da dama wato mutane da yawa suna neman irin wannan damar domin su koyi harshen Larabci a sauƙaƙe, to amma ba sa samu. Tuntuni waɗanda suke koyar da harshen Turanci sun riga da sun mamaye wannan harkar, amma harshen Larabci da ya kamata a ce wato da yawa daga cikin mutane suna kwaɗayin su koya, ba su samu damar wannan ba. To shi yasa a yau muka kawo muku wannan littafin wato mai albarka, wanda yake ya shahara sosai, kaɗan zai wuya ma ka rasa shi a cikin wato gidajen da yawa daga cikin musulmi, ko in ce da yawa daga cikin ma mutanenmu na wannan ƙasa suna da wannan littafin a gidansu. Wato littafi ne wanda yake shahararre kuma tsohon littafi wanda ya shahara ga wanda suke son su koyi harshen Larabci, kama da wato baƙin abin da ya shafi fahimtar harafan harshen Larabci, da kuma abin da ya shafi wato fahimtar ɗaiɗaikun kalmomin Larabci wanda ake cewa vocabularies, da kuma fahimtar abin da ya shafi wato nahawul Larabci, wato abin da ake cewa nahwul Arabiyya, wato English grammar, Arabic grammar kenan, da kuma fahimtar wato abin da ya shafi ɗaiɗaikun kalmomi wanda ake ce musu mufradat, wato vocabularies. To in kuka biyo mu a cikin wannan tashar tamu wato mai albarka, insha Allah za ku kasance da mu, za mu ringa kawo muku wannan shirye-shirye, kuma wannan shine ma so mun taɓi. To, bismillahir rahmanir rahim. Sunan littafin da farko, duk littafin da ka ɗauka, ga wata 'yan matashiya ina so in yi faɗakarwa. A matsayin mu na ɗalibai wanda muke so mu koyi wato harshen Larabci, yana da kyau a ce a kusa da mu akwai littafin wato jotin ko dai biro da takarda. Ya kamata a ce akwai a kusa da mu domin ɗaukar sababbin kalmomi waɗanda ba mu san su ba kuma muke so wato su yi amfani, mu yi amfani da su. Tare da cewa muna fatan duk wanda ya saurara zai yi mana comment a ƙarƙashin wannan tashar tamu, ya yi mana comment ɗin wasu shawarwari da yake da su, ko wasu tambayoyi da yake da su, ko kuma wani ƙarin gudunmawa, ko dai wani saƙo na taya wato na fatan alkhairi da makamantansu. Ba da wata wata ba, idan ka ɗau littafi kafin karanta shi, yana da kyau ka fahimci abu na farko, shine wato unwanul kitab. Tunda Larabci muke, bari mu faɗa. Unwanul kitab yana nufin the title of the book, abinda littafin aka sa masa suna, sunan littafin, wato sunan littafi shine ake cewa unwanul kitab. To wannan littafin za mu ga an rubuta masa a unwaninsa shine kamar yadda muke gani a nan gurin, wato durusu lughatil arabiyya, durusu lughatil arabiyya, wato darasan harshen Larabci. A nan kuma sai ya ce li ghairi natiqina biha, dan waɗanda ba sa iya magana da harshen Larabcin. Wato wanda ya rubuta wannan littafin, kamar yadda muke gani a nan, shine Dr. Abdulrahim, wato Dr. Abdulrahim, wanda yanzu ma professor ne, ya wuce doctor, babban malami ne wanda ya ƙware a harshen Larabci, kuma asalinsa mutumin Indiya ne, mutumin Indiya ne, sai dai ya zauna a, kamar yadda muke gani a can sama za mu ga an sa Mamlakatul Arabiyya a Saudiya, Wazaratul Ta'lim da kaza da kaza. Wato ya zauna a ƙasar Saudiya a birnin Madina, a nan ya rayu a Jami'atul Islamiyya ta Madina, ya sami iliminsa.
To wannan malamin shi ya rubuta wannan littafin musamman domin mutanen su na Indiya, Larabci na ba su wahala, ba sa fahimta sosai, sai ya rubuta don ya sauƙaƙa musu su ringa yi. To mu ma Hausawa muna amfana da wannan littafin. To gashi nan sai ya ce juz'ul awwal, wato wanda yake wato juz'i na farko. Juz'ul awwal na littafin, juz'i na farko. An buga littafin ne, gashi nan shekarar da aka buga shi, hijira na 1418. Yau kuma muna wato hijira 1445, sai a lissafa sai a ga wato yanzu shekara nawa kenan. To ba wata wata, sai mu tafi cikin wato littafin insha Allahu. Malam bai yi muqaddima ba. To kamar yadda na gaya muku, yana da kyau in ka ɗau littafi ka fahimci menene sunan littafin, to sannan sai ka karanta muqaddima, wato shine gabatarwa ta mai littafi. A nan mai littafi yana rubuta abubuwan da ya ƙunshi yake so ya gabatar akan littafinsa, menene ƙudurinsa akan littafin, me yake so ya gabatar maka. To idan ka karanta wannan gabatarwar, insha Allah za ka fahimci manufar wato mawallafin wannan littafin, sai ka samu sauƙaƙewa. Za ga da yawa wasu ma ba sa karanta littafi daga bango zuwa bango, amma za su fahimci abin da wanda ya karanta daga bango zuwa bango ɗin bai fahimta ba. To daga nan kuma sai ka je can ƙarshen littafi, wani abu da ake cewa fihras, wato abin da ake cewa index a turanci, shine abubuwan da ke cikin littafi. To sai ka karanta su ɗaya bayan ɗaya ko kuma karanta su, a nan za ka ƙara fahimtar duka abin da littafin ya ƙunsa. Duk shafin da kake so ka shiga kawai sai ka shiga. Wannan wasu strategies ne wato na karantar harshe, na karantar kowane littafi. To idan muka duba a nan gurin za mu ga malam ya ce mana ad-darsul awwal, wato darasi na farko kenan. Shi darasi siffa ne na farko ɗin, al-awwal siffa ne na ad-darsu. Shi yasa kowanne magansa da alif da lamun, ma'ana darasin siffar shi shine na farko. To sai malam ya kawo mana wani abu mai mahimmanci: yayin da ka haɗu da kowa ko ka haɗu da wani abokinka, kana so ka nuna masa wani yaro a kusa da kai, ka ce masa wannan. To kana da buƙatar ka yi amfani da kalmar nan da take nuna wato wannan ɗin. To ya za ka yi amfani da wannan kalmar? Sai ka ce wato, sai ka ce haza, tana nufin wannan na kusa kenan. Idan nesa ne kuma, kamar yadda zai zo a gaba, za ka ce zalika. Amma haza ana nuna abu wanda yake namiji ne. Kamar nan sai ya kawo mana kamar abin da muke gani a nan, sai kawo mana baitun, sai ce haza baitun, haza baitun, wannan gida ne. A nan kuma sai kawo mana sai ce haza masjidun, wato wannan masallaci ne. A nan kuma sai kawo mana nan sai ce haza babun, wannan kuma ƙofa ce. Nan kuma sai kawo mana ce haza kitabun, wannan littafi ne. Nan ya ce haza qalamun, wannan alƙalami ne. Haza miftah, wannan mabuɗi ne. Haza maktabun, wannan teburi ne, amma teburi wanda ake rubutu a kai, domin tebur kala-kala ne, akwai wanda ake cin abinci, akwai kuma wanda ake rubutu a kai. Wanda ake cin abinci ne to ya zama ɗawila, suna ce masa ɗawila, ko kuma ka ce masa ma'ida, domin ma'ida duk tebur ɗin da aka cika shi da kayan abinci ya zama ma'ida. To nan kuma sai aka ce masa haza sarirun, wato wannan gado ne. Nan kuma sai ce haza kursiyun, wannan kuma takarda ce. To ina fatan mun fahimci wannan darasin na farko kuma shafi na farko. Bari mu taƙaita a nan saboda kada a tsawaita kuma a yi karatun cikin nishaɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafin ka fita muna baka, wato muna so don mu san ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin kuma kana farin ciki, muna so mu ga ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar liking, wadda za ta ƙarfafe mu mu ci gaba da kawo muku wannan bidiyoyin insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.